Allah ya ce daga cikin ayoyi na ku kalli raƙumi ma. In kuna so ku gane waye ne, ku kalli halittar raƙumi. Da Allah sai tashi sai ya zaɓi raƙumi cikin halittarsa. Allah ya ce ba za ku ga yadda na halicci raƙumi ba. A tunaninka sai ka ce baran kalli tozon ko? Ba shi Allah yake magana ba. A tunaninka sai ka ce to me zan kalla a halittar raƙumi? Akwai wani malami, babban malami ne, bakaho ne. Ya yi karatu fiye da yadda kake tunani. Amma tun da Allah ya halicce shi a makaho ya halicce shi. In ya zo karanta wannan ayan sai ya yi kuka. Sai ce wallahi shi burin shi a duniya ba ya kuɗi ko wani abu ba, a'a, shi ko yana so Allah ya buɗe mai ido ya ga wannan raƙumin. Kawai abin da shi da ya ji ayar afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, yanzu ba ku ga raƙumi yadda aka halicce ta ba, ya ce wallahi shi yana so Allah ya buɗe idon sa ya ga irin raƙumi. La ilaha illallah. Ga mu muna gani amma ba mai ɗaukan aya. Wai shin a halittar ne ake, a tsarin suranta ne Allah yake so ka kalla? Wani a tunaninsa to me an ce afala yanzuru, kai Allah zai magana yayi wasa wasa a cikin zancensa. Duk abin da kaga Allah ya magana akan sa yana da girma, ba abin wasa ba ne. Da ya ce ba za su dubi raƙumi yadda Allah ya halicce ta ba, to a tunaninka sai ka kalle ta, wai sai ka kalli tozan, ka kalli irin tsarin halittar ta. To akwai, a'a, ba shi ake so ba, ba ita bace abin dubawa. Irin baiwar da raƙumi take da shi shine abin da Allah ya so ka duba, yake so ka duba. Ka duba abin da raƙumi take ci shine ƙaya. Wani irin abu ne zai ci ƙaya ya yi surviving? A wani bidiyo da na gani, abu aka bata mara ƙaya ta ci ta yi amai, ƙayan kuma ta saka a baki ta cinye. Ƙayan kaka ɗauka ƙanana, irin manya-manyan ƙayan, duk wanda ya san raƙumi ya san irin ƙayan da take ci. Amma wani irin mu'ujiza ce ta Allah da aya da yake iya ba ta dama ta sarrafa ƙayan ta tauna ta haɗiye. Wace kuma dabba ne za ta iya wannan? Babu ita. Kaga aya na farko? Wannan bai zama abin mamaki ba. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Sannan tana iya ajiyar ruwa a cikinta, ya zama me? Ya zama ta aje shi safaya in ta buƙaci amfani da shi. Wannan fiyo ruwa fa, lafiyayyen ruwa, ba wai ruwa da ya gurɓata ba, lafiyayyen ruwa da kake sani wanda zaka iya ɗebowa daga rijiya, tana iya ajiyar shi a cikin cikinta in buƙata ya zo a yi amfani da shi. Dala ba aya bace? Sahabbai a zamanin sahabbai suka ce in muna tafiya muka ji kishi muka rasa inda ruwa yake, sai mu soke me raƙuman, sai mu ɗebi ruwan cikinta sai mu sha. Dala ba aya bace? Wace dabba ce za ta yi wannan? Wace halitta ce? Kuma wa zai iya irin wannan halitta? Uwa uba, fitsarin da take yi da nonanta magani ne, magani kuma na ban mamaki. Wa'innan iya abin da kawai aka iya ganowa kenan, banda abin da Allah subhanahu wataala ya ɓoye mana, hada fitsari da kuma nonanta duka. Iya abin da Allah ya ba ku dama ku iya ganowa kenan, sauran lamarin kuma an bawa Allah. Amma magana ce ba ta wasa ba. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sudihat. Sai ce me? Fazakkir innama anta muzakkir. To muna iya fahimtar waye Allah ta wannan gurin. Yasa wanda bai ba Allah ba ya hasara, wanda ya kafircewa Allah ya hasara, wanda ya rasa tauhidi ya yi hasara. Akwai buƙata mu dinga zurfafa tunani a wasu abubuwan. Baka buƙata sai an baka aya, kana buƙata da kanka ka ringa nazari game da cewa kai, ai lamarin Allah ya wuce wasa. Ka je ka duba duk ginin da za a yi a duniya, ko ya gini yake, sai gaga wata rana an zo ana renovating ɗinsa. Haka ne ko ba haka ba? Komin kyan ginin, komin ingancin abin da aka gina, sai kaga an zo wata rana ana renovating ɗinsa ko ana ƙoƙarin canza shi. Amma Allah ya ce to ku kalli saman. Ya ce ku kalli saman, farji basara. Sai ce me? Hal tara min futur? Summa rji'il basara karrataini yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an. Sai ce me? Huwa asir. Allah ya ce ka daga kanka kalli saman.
Ka taba gana mata faci? Ka taba ganin an zo ana gyaran ta? Yadda ka ga sama haka Annabi Adam ya ganta. Ƙarshe kenan. Allah ya ce akwai inda ya yage, akwai inda aka samu aibi, akwai gyara? Babu. Allah ya ce sun marji albasara. In kana ganin kallon da kai na farko ba ka gani da kyau ba, Allah ya ce ka sake daga kanka ka kalla. Yankalibu ilaykal basaru khasi'a. Idan ka zai dawo yana jin kunya, abin da yake nema na aibu babu. Wa huwa asir. Sai ya sake cewa laqad zayyana sama'a ad-dunya. Sai ce me? Bi masabi. Haka muka ƙawata duniya dawa da taurari. To ina tauraron suka magale? Sai ce me? Waja'alnaha rujuman lishayatin. Wannan ya isa mu gane waye Allah. Bari mu matsa mu gaba na gaba. Sai bayan Ubangiji da ya gama wannan, sai ya dawo kan halittansa na mutane, wanda su ne mafi karramuwar halitta cikin halittun da ya yi. Darajtawa da Allah ya wa halittu babu kamar nan adam. Saboda komai da Allah ya halitta a duniya sai ce na dan adam ne. An bayyanta? Sai ya lissafo ni'imomi masu ya sai ce naku ne, na muku haka ne saboda ku gode. To mu koma cikin suratul Asr. Akwai wani magana na ban mamaki da Allah ya kan dan adam, amma ba kowa ke lissafi ba sai kai dogon nazari. Me nazarin da zaka yi? Ka ɗauki ayar da Allah ya ce laqad khalaqanal insana, sai ce me? Fi ahsani taqwim. Ya sake cewa allazi cikin sajada, suratul sajada, allazi ahsana kulla shay'in khalaqa, sai ce me? Wa bada'a khalqal insani min tin summa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin summa sawwahu. Babu halittar da Allah ya mata wannan abin. Summa sawwahu, sai muka daidaita halittar ɗan adam. Wa nafaka fihi min ruhi, sai muka hura masa rai. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara, muka sanya muku gani, muka sanya muku ji, wal af'ida, da zuciyar da za ku ringa tunani. La'allakum me? Tashkurun, muna so ku gode ni. Kuma na asar din, laqad khalaqana al-insana tin ne ko? Laqad khalaqana al-insana fi ahsani taqwim ko? Hakika mun halicci dan adam a mafi kyawun tsarin halitta. Ka dubi duk halittun da Allah ya ko wanda ya kai dan adam kyau da tsari mai kyau. Duk halittun da Allah ya yi, dan ma baka ga halittan aljani ba, shi yasa aka ɓoye mana su, saboda halittun su baya ganuwa. Babu halitta mafi ban tsoro irin halittan aljani. To amma da Allah ya tashi sai ya ce muka kyautata halittan dan adam, sai muka mishi tsari ahsani taqwim, mafi kyawun tsari. Allah ce tsarin da zaka ga dan adam a kyau zaka ga ya burge ka. Amma Allah ya ce sai muka yi mishi wani abu guda ɗaya, summa radadnahu, sai muka mai da dan adam din asfala safilin, mafi kaskancin kaskantattu. Kaga nan yayi jam'u ko? To dai jam'u sai cire wasu, sai ce illal ladzina amanu, sai fa wa'inda suka yi imani wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai, to wa'innan ba sa cikin wa'incan mafi kaskancin kaskantattu. Allah ya ce falahum bi ajrun ghairu mamnun, akwai lada da za a ba su sakamako baya yanke ba. To ka lura da ayar da kyau da ya ce summa radadnahu asfala safilin, sai muka maida dan adam mafi kaskancin kaskantattu, muka maida shi ƙasa. A wani ayar Allah ya ce ulaika kal an'ami, wasu 'yan adam ɗin ma kaman dabbobi suke. Allah ya ce balhum adallu, in ma ka kwatanta dabbobin da su ka cuce su, gwamma ma dabbobin da sun ji Allah. Me yasa? Me suka rasa? Al-imanu wa amalus salih. Sun rasa imani, sun rasa aiki na ƙwarai. Ina kallon wani bidiyo kawai sai wannan aya ta fado min. Kaga a yankin India abin da suke yi shine idan mutum ya mutu, me suke mishi? Ba kona gawa suke ba? Shine mafi kyautata wanda za su ma dan uwansu in ya mutu, shine su kona gawan shi. Amma ka san wani abin mamaki, wannan saniyar da suke bauta mawa, wanda mu a nan wajen kullum sai an yanka sana cin naman su. To su kuma wannan saniyar in ta mutu, jana'iza ake mata irin na dan adam. Ɗaya daga cikin su wannan saniyar da yake bauta mawa sai ta mutu. Da ta mutu sai yasa aka ɗauko mota aka ɗauke ta aka je aka haƙa rami. Da aka haƙa rami aka yi mata, aka sa wasu fulawa, aka ɗauko wani bargo aka zuba aka rufe.
Aka ɗauko ƙasa aka rufe, ya koma gefe ya haka yana mata addu'a. La ilaha illallah. Summa radadnahu asfala safilin. Summa radadnahu asfala safilin. Babu imani, babu musulunci a ransu, sai muka mai da su kaskantattu saboda ba imani. Kenan musulunci da imani shi ke sa ka zama cikakken ɗan adam ɗinka na asali. In ba imani ba musulunci, to za ka koma rayuwa kamar dabba. Ba zai baka mamaki ba a ce ɗan adam zai sadu da dabba. Sun maradadnahu asfala safilin kenan. Ɗan adam zai nemi jinsi ɗan uwansa, mace ta nemi mace, namiji ya nemi namiji. Sun maradadnahu me asfala safilina. Abin da yasa suka samu kansu a wannan, wallahi sun rasa addini ne, sun rasa hasken musulunci. Saboda musulunci shike baka tsarin yadda zaka rayu a matsayinka na ɗan adam. Ka je ka duba duk mutumin da ba musulmi ba, ka kalli irin rayuwar da yake yi. Mu musulmi yanzu, ko mun lalacewan musulmi a duniya, ɗan da zai haifa ta hanyar ba ta hanyar aure ba aibu ne. Duk duniya kowa ya da kowane musulmi ya san wannan aibu ne. Amma a wasu addinan sai an haifi yara biyar ma ake aure. Sun maradadnahu asfala safilin. Akwai wanda za ta haifi yaro ba ta san asalin uban da ya mata cikin ba, saboda yawan mazan da suka kwanta da ita. Sun maradadnahu asfala safilin kenan. Dan adam da Allah ya mutunta shi sai ce kar ya sha abin da zai gusar da hankalinsa, saboda in ya sha abin da zai gusar da hankalinsa zai koma kamar dabba. Da haka idan mutum ya sha giya, me yake komawa? Sai ka gan shi a cikin kwalbati, kamar yadda alade ke ninkaya a cikin kwalbati na kwata, shi ma haka za ka ga mutum na ninkaya. Sun maradadnahu asfala safilin. Allah ce mun mai da shi ne kaskantacce saboda ya rasa addini, ya rasa imani, ya rasa imani. To idan ka duba duk wa'innan abubuwan da zaka lissafa a wannan babin, yana da yawa. A yau za ku ga a kwanan nan ana ta yawo da bidiyo, za ga an ce bandit wa'inda suke garkuwa da mutane wai sun kashe wani daga cikin wanda suke garkuwa da shi, wai sun gasa naman suna ci. Sun maradadnahu asfala safili. Dabba ba za ta yi wannan ba. Dabba ko kare ba zai ci naman ɗan uwansa kare ba, ba zai ci ba. Sun maradadnahu asfala safili. Dan adam yana iya haka. Ka san cewa Allah ya mai da shi kaskantacce cikin kaskantattu, ko mafi kaskancin kaskantattu. Kenan abin da zai sa ka tsira daga dukkan kaskanci, wallahi ka riƙe addinin Allah. Ko a tufan da muke sawa, za ka ga irin tufan da matanmu suke sawa da kafirai, za ka fahimci su waye aka mai da su sun maradadnahu asfala safili. Abinda aka ce ka sitarta a matsayinka na ɗan adam, ko duk duniya in duk haukan mutum ya sani cewa asalin ɗan adam shine an yi al'auran shi ne don yawa zai sitarta ta. Daga lokacin da ɗan adam ya bayyana al'aurarsa, to Allah ya mai da shi kamar dabba kenan. Su mun dabbobi su ne ba su da kaya, in ka sa masa kayan za su yi kyau? Ka ɗauko akuya ka sa mata wando, ka sa mata riga, za ta yi kyau? A tsiraranta shi tafi kyau ko? Ko ba wanda ya damu da ita. Dan adam kuma in ya taho tsirara yana yin kyau? In ya sa kaya za ka gan shi masha Allah. To wasu sun cire kayan ko ba su cire ba? Sun maradadnahu me asfal safilin. Mun mai da su kaskantattu cikin mafiya kaskanci. Kuma suna kallon haka a matsayin me yanci da wayewa. Har yau matan musulmi suna ƙoƙarin me kwaikwayon su. Dama manzo Allah ya ce la tattabi'anna sunan, wallahi za ku bi sunnarsu. Allah ya ce kamu da kamu, manzo Allah ya ce kamu da kamu. Annabi ya ce ko me suka shiga suka yi, in tsananin wayewa zai sa su shiga ramin damo, annabi ya ce kuma sai kun bi su. Ka je ka kalla a yau a TikTok, duk challenge da kaga an sa, ko mun mumuni shi sai kaga musulmi yana yi. Kowane irin challenge aka sa, ko mummunin sa, wallahi alazim sai ka samu musulmi su ma suna wannan challenge din. Abin mamaki, abin mamaki. Yanzu da Allah ba zai baka mamaki ba a cewa mutum yayi graduation, wai digiri gare shi, wai an zo ana mishi sign out a jikin riga, ana mata sign out, wani jagwalgwalo za a yi fa. Yanzu wannan ba hauka ba ne? Da Allah ina digirin yake ana?
Shi dan digiri idan ka gan shi, za a gan shi akwai tsafta ko babu? Mutumin da yake da digiri za a gan shi akwai hankali ko babu? Amma yau daga cikin alama wai an gama digiri shine mace ta zo ta kawo mamanta. Wani ma da na gan shi musulmi, gashi da ci da hadda farin gemu ko musulmi, wai shine wai yake wa student in sign out, mazan su da matan su. Ai ko ka san amsa mu thumma radadnahu asfala safilin. An kaskanta. Ina digirin take anan? Dala kana ganin wannan a ƙasar Turawa? Ko koyi da ake yi da Amerika da Turawan, ni na rasa me ya shafe mu. Idan muka tashi koyi da su ko sai mu ɗauko iskancin nasu, ba ma ɗaukan kimiyya. Ina ce duk abin da suke yi zaka samu in wayewa ne, akwai kimiyya a ciki ko babu? Akwai technology ko babu? Amma me yasa ba ma ɗaukan technology da kimiyyar, sai mu ɗauki iskancin da shiriritan, sai mu ɗauke shi a matsayin abin koyi?